Mulkin kai ba son kai ne ba, ba ni ke kafa ci daɗi ba, ba alkawarorin karya ba, inda masu irin wannan a gaba, yancin bai tsina na komai ba, sai an manta da su zalunci, an zauna an kashe jahilci, an tumɓuke tushen lalaci, roƙo da bara da tumasanci, na rashin aiki da yawan barci, to sai kaga an more yanci. Wallahi idan ba san yuna, haɗa kai da wuya kaga ya zauna, kullum ka gano sabo.
Jama'an da ke tare da mu cikin wannan shiri na musamman, barkanmu da war haka, barkanmu da murnan samun 'yancin kai a wannan ƙasa tamu Najeriya, wanda aka samu shekara ta 1960, wato Najeriya ta kasance ƙasa ne mai cikakken iko, wanda muka samu mulki daga hannun Turawan mulkin mallaka. To a wannan karo na gayyato muku babban bako ne na musamman domin mu tattauna da shi, ganin duba irin yadda aka samu ci gaba a wannan ƙasa tamu da kuma inda muka gaza da kuma ina za mu dosa. Wannan bako shine Alhaji Dr. Yusuf Maitama Sule, ɗan masanin Kano. Ranka daɗe, barka da kasance a cikin wannan shiri.
Barka ka dai.
Yauwa. Mun zo ne musamman don mu tattauna akan samun 'yancin kan Najeriya, mu dubi ina aka dosa kuma ina ne muke da matsala, ina za mu mafita. To tambayan da za mu fara yi, ranka daɗe, ko za ka bayyana mana shin ko menene shi kansa 'yancin kai ɗin?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Kamar da yadda aka sani, ƙasashen duniya waɗanda suke suna da ƙarfi, musamman ƙasashen Turawa, sun zo sun samu ƙasashe marasa ƙarfi, musamman mu nan ƙasashe na baƙar fata, ba mu da ƙarfi na kayan yaƙi, ba mu da ƙarfi na arziki da sauransu, ba mu da wayewar kai kamar su. To suka zo suka mallake mu. Sun zo ne da fakewar hana wai cinikin bayi, wanda kamar yadda aka sani ai suna daga cikin waɗanda suka hassasa cinikin bayin. Kuma daga baya sun zo don neman kasuwa, domin a lokacin sun soma yin ƙere-ƙere da sake-sake wanda suke neman kasuwa inda za su sai da waɗannan abubuwan. To da waɗannan dalilan suka zo, da farko suka fara turo 'yan leƙen asiri, suka ga yadda ƙasa suke. Daga baya suka turo 'yan kasuwarsu, suka dinga kasuwanci kuma suka daɗa fahimtar ƙasar. Sannan bayan haka ne suka turo turawan mulki wanda suka zo suka ci ƙasar. To ita Najeriya da ta kasu kashi biyu, da lardunan kudu da kuma arewa. To a lokacin da aka haɗe ta wajen 1900 ko da 14 ne ko da 8 ne?
14.
Da 14 ko? To shine aka naɗa Gwamna Ligga ya zo arewa. Da yana kudu, kuma kafin ma ya zauna a kudu ɗin, an ce ya yi aiki a wurare da yawa a daular Ingila. Shi Gwamna Ligga shi zai fara zama gwamna na farko a arewa a haɗaɗɗiyar Najeriya. A haɗaɗɗiyar Najeriya. To su a arewa akwai sarakuna wanda tun daular Shehu Usman Dan Fodiyo, tun ma kafin daula ta Shehu Usman Dan Fodiyo muna da sarakuna Da tsarin mulki irin namu. Zuwan Shehu Usman Dan Fodiyo ya daɗa jaddada, ya ƙarfafa wannan abin. To sai suka yi hikima su Turawa, suka ce wayanda suka saba da wannan abu, suka gogu da wannan, kuma bisa gaskiya, in ban da cewa mun fi su wayewa kai, mun fi su abin hannu, mun fi su ƙarfi da sauransu, irin duk tsarin da suke yi shi muke yi. Suna da kotu, suna da majalisa, suna da kurkuku, suna da 'yan masu gadi, suna da mayaka, suna da baitulmali inda suke tara kuɗi, suna tara haraji ko kuma zakka da inda suke ajiye su. Duk suna da wannan. Kuma mutanen nan da suka tara sun saba da su. Bayan ma suna sarakunansu, tun daga daular Shehu Usman Dan Fodiyo, sarakunan sai suka zama kuma su ne shugabannin addini. Ga su limamai, ga sarakuna. To sai suka ga idan aka ce za a raba jama'a da wannan tsari, to tafiyar ba za ta yi sosai ba. Goldie, wanda shine shugaban UAC, wanda shi ya riga yawancin Turawan ma zuwa nan, dan su ne suka zo da ciniki da farko, shi ya ba wa Lugard shawara cewa idan ka je arewa, ya kamata ka dubi al'adunsu da ɗabi'o'insu, ka tafiyar da mulki ta yadda suka saba. Shi yasa da ya zo sai ya kawo abin da su Turawa suke cewa indirect system of rule, mulki ta kan sarakuna. Aka bar sarakuna da hakimansu da alƙalansu da kurkukunsu da komi, amma su Turawa su ne za su dinga ba da umarni, su ne za su dinga kulawa. Suka kawo kuma gyare-gyaren da za su yi wanda zai dace da yadda su suke so. Amma suka alkawari, suka ce ba za su taɓa sha'anin addininmu ba, kuma shugabanmu Sarkin Musulmi za su ɗauke shi akan shugaba namu, amma zai zama mulkinsa iyakacinsa Sakkwato, sauran sarakunan kowa zai zama yana mulkar ƙasa tasa, amma a sha'anin shugabanci shi ne babba. To wannan tsari da suka kawo shi sa abin ya zo musu da sauƙi, ya zo musu da sauƙi wajen kashe kuɗi, ya zo musu da sauƙi wajen tafiyar da al'amarin, domin sun sa waɗanda suka saba da mutane, suka saba da tafiyar da mulkinsu a kan al'amarin. To aka samu wannan, muna zaune da mu da 'yan uwanmu a kudu tare, sai da aka yi shekara nawa, wajen shekara 60 aka samu mulkin kai. Wannan mulkin kai ya zo bayan da aka yi yaƙin duniya na biyu. Musamman Amerika ta ce to bai kyautu ba fa ƙasashen nan da aka ce ana mallaka su zauna kullum suna ƙarƙashin mulkin mallaka, ya kamata su ma a ba su mulkin kansu, su ci gashin kansu. To aka yi wannan tsari, aka samu aka ce kowace ƙasa ta yi ƙoƙari, a yi ƙoƙari a ba ta mulkin kanta. To shi ne fa aka soma ba da mulki har ta kai ga munzalin mu muka samu namu.
To ranka ya daɗe, kafin ya kasance mun samu mulkin kai, akwai mutanenmu da sukan yi aiki tare da Turawa, kamar shugabanci haka. Ko za ka iya tuna wa'insu mutane ne, wa'insu mukamai ne mutanenmu suka riƙe?
Kamar ina?
Irin kamar ministoci kafin 'yancin kai.
A kafin 'yancin kai, 'yan shekaru kaɗan, an yi majalisa a Ikko, Wanda a majalisar nan akwai wakilai kuma akwai sarakuna. A cikin wakilan nan da sarakuna akwai ministoci, sun zauna tare da Turawa. Akwai sarakuna, akwai kuma wakilai. To amma ba a samu an samu cikakken iko ba su 'yan Najeriya sai da aka ce an tabbatar da mulkin kai. Domin a wancan lokacin akwai gwamna, akwai sakataren gwamnati. Gwamna shine kamar shugaba, a iya cewa president. Sakataren gwamnati a lokacin kamar prime minister yake. Sakataren kuɗi ma Bature ne. To amma kuma akwai ministocin da ba a rasa ba, don kada a ce babu, don dai a soma koya wa mutane yadda za su yi abin. To amma abin ban sha'awa a nan wanda nake so mutane su sani, kafin a samu mulkin kai a cikin 1952, wakilai na kudu sun kawo shawara cewa a ba wa Najeriya mulkin kai sata izan nan da nan. Wanda ya kawo wannan mashara shine Chief Anthony Enahoro. A lokacin yana memba na ɗan majalisa ta Ikko. Wakilanmu na arewa a lokacin suka ce a'a, mun yadda a ba da mulkin kai amma lokacin da ya dace. Dalilin su suna ganin su ba su shirya ba, ba su da gogaggun 'yan boko waɗanda in Turawa suka tashi za su ɗauki ayyukansu, musamman ma Turawan mulki, domin su ne muhimmai. Sai suka nemi a sami lokaci wanda za su yi wa mutanensu tarbiyya. 'Yan uwanmu na kudu ba su ji daɗi ba, sai suka ɗauka akan cewa ko ba ma son mulkin ne. Abin bai daɗi ba, har dai aka dinga jijjifan mutanenmu, har sai da ta kai ga munzilin 'yan sanda ne ma suka raka su sai da suka kawo su Kaduna a jirgin ƙasa. Bayan wannan, su 'yan uwanmu wakilanmu na kudu suka turo Akintola don ya zo yi wa mutanen arewa bayani cewa ga shi ana son mulkin kai, amma wakilansu sun ce a'a. To a wannan zuwan nasa ne ya zo Kano aka yi wannan tashin hankali. Shine wato rikicin da aka fara yi na siyasa na Sabon Gari. To duk da wannan, abin da nake so in ce, gashi an yi abin ba daɗi, an samu rashin jituwa, an samu tashin hankali, har aka yi faɗa da kashe-kashe da sauransu. Amma shugabanninmu a lokacin, saboda son ƙasar, daga baya suka zo aka manta da zancen bambanci na addini da kabila da siyasa, aka haɗa kai aka dinga shawarar to yaya za a yi a samu mulkin kan baki ɗaya. Wannan abu da ya wuce aka mai da shi ba, aka manta da shi. Suka dubi Najeriyar da NCNC da Action Group da NPC da su NEPU da sauransu, UMBC, duk suka ce mu haɗa kanmu, bakinmu ya zo ɗaya, a samu mulkin kan nan kanmu ɗaya, kada mu wara. Suka haɗa kansu. Shine aka yi ta shawarwari da nan Najeriya da London a Ingila Aka yi dinga shawarorin yadda za a yi. A nan aka yi shawara yadda za a yi a raba ƙasar region-region, a kuma gwamnatin tarayya, a yi prime minister, a yi ministoci a gwamnatin tarayya, a yi premier, a yi ministoci a gwamnatocin jihohi. Duk aka tsara wayannan abe baɗai. Aka faɗi haƙuƙuwan da gwamnatin jiha take da shi, da haƙuƙuwan da gwamnatin tarayya take da shi, da inda suka yi tarayya da sauransu. Duk aka tsara wannan, bakinsu ɗaya. Suka yadda akan cewa 1 ga watan Oktoba 1960 a bawa Najeriya 'yanci. Jihohi suka samu mulkin kansu kafin wannan. Amma ita Najeriya baki ɗaya ta samu mulkin kan 1 ga watan Oktoba 1960. A ran daren da aka saukar da tutar Ingila, aka ɗaga tutar Najeriya ta 'yanci, da Prime Minister, Allah ji kansa ya gafarta masa, Sir Abubakar Tafawa Balewa, ya karɓi kundi daftarin mulkin Najeriya a hannunsa. A ran nan ya yi magana ta mutunci, ya yaba zaman da aka yi, kuma ya yi wata magana wadda ta zama abin waiwayawa a duba, har ma wani Bature, Sherwood Smith, mai wandon ƙarfe, wanda ya gwamna a Arewa, ya ɗauki wannan magana ya yi littafi a kanta. Prime Minister a wannan daren yake cewa Turawa na Ingilishi sun zo mana da farko suna iyayen ɗakinmu, daga baya suka zama malamanmu, yanzu kuma mun zama abokan juna, abokan aiki. Amma tun suna iyayen ɗakinmu har suna malamanmu, har yanzu da muka zama abokan hulɗa, soyayya ce da aminci a tsakaninmu. To, yana cewa da Turanci, "The British came to Nigeria first as masters, then they became teachers. Now we are partners, but we have always been friends." Wannan ne shi Sherwood Smith ya ɗauka ya yi littafi, ya kira su "But Always as Friends". To, a shi wannan littafin ya ba da bayani, ya ba da tarihin yadda siyasa ta fara a Arewa da sauransu da sauransu, da irin gwagwarmayar da aka sha, da irin tarbiyyar da suka yi wa mutane. To, littafin yana da ban sha'awa, har ma muka sa aka fassara shi da Hausa, mu kuma muka yi kiransa Auren Zobe. Littafin Sai in aka je watakila tsohuwar Gaskiya Corporation, mai yiwuwa a same shi.
Ana samun sa a shaguna?
But Always as Friends. Kuma da Hausa aka sa masa Auren Zobe.
Haka ne. To, na ce lokacin da aka samu 'yancin kan nan, ko za ka iya tuna mana waɗanda suka yi gwagwarmaya wajen samun wannan 'yancin kai ɗin?
Bisa gaskiya, idan ana zancen 'yancin kai na Najeriya baki ɗaya, ba za a manta da Dr. Azikiwe ba, shugaban NCNC. Ba za a manta da su Chief Awolowo ba. Ba za a manta da Sardauna ba. Ba za a manta da su Tafawa Balewa ba. Su Malam Aminu Kano, kai har da su Tarka, Bai kyauta a manta da su ba. Akwai wasu wayanda suke biye da su, kamar yadda na faɗa maka, irin su Enahoro da sauransu. Ba za a manta da irin wayannan ba. Kuma tun kafin ma abu ya zafi a kai, ai in an tuna ma sai a ga irin su Malam Sa'adu Zungur, irin gudunmawar da suka bayar tun ma ido, tun ma kai bai waye ba, suna faɗakar da abubuwa waɗanda yanzu in ka duba sai ka kamar waliyai ne. Abubuwan da suka faɗi duk suna nan suna faruwa yanzu. Ba za a manta da su ba. Ba za a manta da su irin Abubakar Imam ba. Ga sunan su Mbonu Ojike, irin su Raji Abdallah, wayanda yake matasa ne. Amma wayannan manya, Azikiwe, Awolowo, Sardauna, Tafawa Balewa, Aminu Kano, yan Tarka, dole ne a manta tuna da su. Abin ban sha'awa, ga su jam'iyyoyinsu daban-daban, kabila daban-daban, addini ma daban-daban, amma kansu ya haɗe saboda san Najeriya. Ba su yadda kabilanci ko addini sun shiga sha'anin harkar siyasa yadda za ta ruɗa mana abubuwa ba, kamar yadda muke gani a yanzu. Akwai misali da nake bayarwa. Ana taron tsarin mulki kafin a samu mulkin kai ɗin a London. Wata rana Awolowo ya ga Sardauna a London, ya gaishe shi, sai Sardauna ya ƙi amsawa. Ya sake gaishe shi, ya ƙi amsa. Ya ce, "Lafiya?" Sai ce, "Yaronka wane sau biyu yana gani na bai gaishe ni ba." Sardauna yake faɗa wa Awolowo. Awolowo bai ce komai ba, sai zaga wannan yaron nasa, dama sun zo da shi London. Ya je kamo hannunsa ya jawo shi, ya taho da shi gaban Sardauna. Ya ce, "Durƙusa ka gaida Sardauna. Shi nan gaba idan ka kuma ganin Sardauna baka gaishe shi ba, zan kore ka daga jam'iyyata. Ba jam'iyyar 'yan iska nake da ita ba." Awolowo, shugaban Action Group, yake zagin ko yake wa ɗan jam'iyyarsa faɗa akan shugaban wata jam'iyya ta adawa, NPC. Kaga mutunci.
Gaskiya.
Lokacin da aka samu mulkin kai da farko-farkon nan, ni ina minista, Chief Awolowo yana shugaban adawa, leader na opposition. Idan an zo za a yi meeting na House, za a yi taro, kafin a fara taro zan bar wuri na in je wajen Chief Awolowo in durƙusa in gaishe shi a gaban kowa. Ga 'yan majalisa, ga 'yan kallo suna gallery. Wata rana sai Prime Minister ya kira na, ya ce, "Dan Masani, na ga wata haramtacciyar ƙawance da kuke da Awolowo." Na ce, "Ranka da kai kasa ni."
A cikin yanci mai wannan hali yau shi ne hadari a gane komai ya faɗa mana karya ne, don mun sallogar zambo ne. Mai yin wannan la'ananne ne, ba masu siyasar maula ba, makiya yanci dillalai ba, da idan ba su tuba da wannan ba, haɗa kai ba zai wani karko ba, yanci kuma bai daɗa komai ba. Mulkin kai ba son kai ne ba, ba mi ke kafa a ci daɗi ba, ba alkawarorin karya ba, inda masu irin wannan a gaba, yancin bai tsina na komai ba. Sai an manta da su zalunci, an zauna an kashe jahilci, an tumɓuke tushen lalaci, roko da bara da tumasanci, na rashin aiki da yawan barci, to sai kaga an more yanci. Wallahi idan ba san yuna, haɗa kai da wuya kaga ya zauna. Kullum ka gano sabon fitina.